Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin mata 10 musulmai wanda suka fi kuɗi a duniya. Amma kamun nan ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Ta ɗaya, Gimbiya Amira, 'yar sarkin Saudiya. An haifi Gimbiya Amira a ranar 20 ga watan Nuwamba shekarar 1983. Mata ce a wajen Walid bin Talal. Yana da nasaba da gidan sarautar Saudiya. Walid yana da shekaru 58 kuma an bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya, inda ya zo a matsayin na 26 a jerin masu kuɗi. Yana da zunzurutun kuɗi har dalar Amurka biliyan 25. Sannan kuma shi ne mallaki babban kamfanin nan mai suna Kingdom Holding Company. Ta biyu, King Rania, sarauniyar ƙasar Jordan. An bayyana sarauniyar Rania a matsayin sarauniyar da ta fi kowace sarauniya kyawu a duniya, kamar yadda jaridar Harper da kuma mujallar King Magazine ta ruwaito a shekarar 2011. Ita ce matar sarki Jordan, Sarki Abdullahi na biyu. An haife ta a ranar 31 ga watan Agus shekarar 1970. Mijinta shine sarki na 51 a ƙasar Jordan. Bai fiya son nuna arzikin da Allah ya yi masa ba sosai. Amma ya gina mata wata katuwar alkarya wacce ya kashe mata makudan kudade, wanda ya sanya aka yadda cewa ƙwarai yana da arziki. Ta uku, Princess Bolkiah, 'yar sarkin Brunei. Gimbiya Bolkiah ita ce 'yar sarkin Brunei Sultan Hassan Bolkiah, kuma mata ce a wajen Yan Pengiran Anan Haji Muhammad Ruzaini. An haife ta a ranar 12 ga watan Maris shekarar 1980. Sannan kuma mujallar Forbes ta bayyana mahaifinta a matsayin mutumin da ya fi kowa kuɗi a shekarar 1997. Sarkin yana da wata mota kirar Rolls Royce wacce aka yi ta da zallar zinari, wacce tana ɗaya daga cikin motocinsa. Haka kuma yana da gida mai ɗakuna 700,000. Ta huɗu, Princess Lalla Salma, matar sarkin Morocco. Gimbiya Lalla tana da 'ya'ya guda biyu, ya ce a wajen wani malamin makaranta. Ta auri sarkin Morocco, Muhammadu na shida. Mijinta yana da zunzurutun kuɗi har dalar Amurka biliyan 2.5. Duk da ita ce matar sarkin ƙasar, amma bata damu da sai duniya ta san da ita ba. Hakan ya sanya take rayuwarta cikin sauƙi. Ta biyar, Sheikha Maita. Sheikha yau wasan dambe ce. Ta samu nasarar lashe gasar da aka yi ta dambe a yankin Asiya a shekarar 2006, inda ta wakilci ƙasar Dubai a gasar. Mahaifinta Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum shine Firayim Ministan ƙasar Dubai. Mahaifinta yana da kuɗi sama da dalar Amurka biliyan 40. Ta shida, Sheikha Hanadi. Sheikha Hanadi 'yar kasuwa ce, sannan kuma ita ce mai bada shawara a bankin Standard. Tana da zunzurutun kuɗi sama da dalar Amurka biliyan 15. Ta bakwai, Princess Fatima, 'yar sarkin Saudiya. Ita ce sarauniyar ƙasar da ta fi kowace ƙasa arzikin man fetur, inda kashi 39 na man ƙasar mallakin gidan sarautar su ne. Ita ce matar Sheikh Abdi Al-Muhammad. Ta takwas, Sultana Nur Zahira, sarauniyar Malaysia.
Ita ce matar Sarki Alwatiku, an haife ta a ranar 7 ga watan Disamba shekarar 1973. Ita ce sarauniya ta 13 a ƙasar Malaysia. Ita ma tana da kuɗi sama da dalar Amurka biliyan 15. Mun gode da kallon wannan bidiyon, ku danna mana like domin ta wannan fannin za ku ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyoyi daɗaɗa nan gaba. Mun gode daga Gaskiya 24 TV.